1946, China tana ƙarƙashin Nazi Party, Germany take mulkarta. Aka zo aka yi ta bala'i, aka yi ta bala'i, aka yi yaƙin duniya na biyu. Suka kwaci kansu da ƙyar ƙarƙashin Mao Zedong Chai, tsohon shugabansu. Ko da suka kwaci kansu da ƙyar ba tare da an ba su 'yancin kai ba, sai suka da kuma talauci ya musu ɗaurin minti. Kagan kaga sweet an ɗaura sama, an ɗaura ƙasa, ba ta inda zaka ji daɗi. To kuma ga bala'in da suke ciki na talaucin da ba za su iya magance ma kansu kaman lafiya ba, saboda suna fama da tsetse fly wanda ke causing ɗin mai sleeping sickness. Duk wanda gani kawai bacci yake, da kaga mutum a can zai yana bacci. To sai aka zo aka ce to ai akwai way of eradication na wannan insect ɗin ta fuska uku, ko biochemical ko biological ko kuma physical. To yanzu ba su da kuɗin chemical da za a spray the whole ƙasar, sun haura mutum biliyan 1. Yaushe za a yi wannan abun? Ba kaza, ba kaza, ba kaza. Amma sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Sai aka ce duk wanda ya tashi da safe ya yi haka, ya kashe guda ɗaya. In mace tana ciki, ta kashe guda biyu. In kana da yaro ƙarami, ka kashe masa. Za a wayi gari wannan abin za a neme shi a rasa ko ba za a nema a rasa ba? Sai ka wayi gari babu shi gaba ɗaya. Ana tafiya sai aka ce to yanzu dokar farko da za a fara shimfiɗa ma 'yan ƙasa a matsayin doka shine an yi breaking the law of what? Ownership. A ce babu copyright, ba waye. Yanzu na yi abu kai copy sai kai ka kotu. To su sun halatta ma kowa copyright, an halatta maka. Haramci amma ta halatta daga yau ka je ka imitating ɗin kayan wani product don ka zo ka samar da shi. Ok, suna fama talauci kuma ana so a samu wani rayuwa. Sai ka kalli takalmin Timberland wanda gayu ke sawa, in ka je kasuwa 60,000, amma in ka je wata kasuwar sai ka same shi 13,000. Ko ba a gaya ma ba, wannan na 13,000 daga ina ya zo? Daga China. Wancan na 60,000 daga ina ya zo? Daga ƙasar da ya zo, Germany ko Italy ko wani waje daban. To menene concept ɗin da za su tafi a kai yanzu? Sai a ce to a je a yi abin da yake necessity, kowa zai iya samu, less price, less quality. Duk wanda ya kai irin shekarunmu na dattijai yanzu, irin tsofaffin nan irin mu, in ka sa takalmi, ƙaninka na uku na huɗu ma zai saka. An yi haka? Takalma da in aka siya ma takalmin sallah, ƙaninka zai sa, ƙanin ƙaninka zai sa. In riga ce, ƙaninka zai sa, ƙanin ƙaninka zai sa. In ka cire ka bari. To amma yanzu ka saya ma ɗanka takalmin sallah nan da aka yi sati 3 da suka wuce, billahi sai ka saya mai ne ina na layya. Saboda me? China ta shigo haraka. Sai a ce ai less quality. In aka maka mai kyau da zaka shekara 10 kana yi shi, zaka dawo ka sake saya. To amma wanda za ka kashe shi a cikin shekara ɗaya, dan me ka dawo ka ƙara saya? Less quality, less price. Kun gane concept ɗinsu? Ana yi ne saboda me? Tanmiya ta al-iqtisad. Idan ba a purchasing power, to arzikin baya haɓaka. To sai suka halatta maka su kawai kowa ma ya je abin da zai yi. To bari ku ji abin da suka zo da shi. Sai suka ce to daga yanzu an haramta kuma individual product, an dawo da system ɗin yanzu group product. Me yasa? Saboda a samar da tunani da zai iya kawo tattalin arziki ya haɓaka tsakanin mutane. Nakan iya ba da misali da hula a koda yaushe. Idan ka zo yanzu Najeriya, sai ga mai yin ɗinkin hula wataƙila mutum ɗaya ne zai hularsa har ya ƙare gaba ɗaya, kuma ya sayar shi kaɗai ya samu kuɗi, kuma sai wata ɗaya ko wata 2 bai kammala ba. To daga sai a ce to daga yau an haramta mu kowa ɗinkin hula shi kaɗai, ana so mutum shida su yi participate a wajen ɗinkin hula. Mai samar da yadi daban, in ka yi wannan ka gama. Mai zane da biro da rula daban, mai ɗinkawa daban, mai cin baki da ƙoƙuwa daban, mai sawa tace wankin hula daban, mai sayarwa daban. Sai ka ƙirga substantial mutum shida sun samu mai sana'a jikin wannan hular. Kun fahimta? Wannan yana nuna maka idan na yau, to gobe zan iya sake tunanin ya za mu mu ƙara inganta wannan abun. Da ya faɗa hannun wancan, shi ma zai ga zai inganta tashi aspect ɗin, wancan shi ma zai ga zai inganta nashi. Saɓanin a bar tunaninka guda ɗaya In baka da competition, to ba za ka iya improving ɗin abin da kake tafiya kansa. To sai suka canza wannan tunanin. Sai kuma aka samar da dokar cewa duk abin da za a yi, a yi centralizing ɗinsa. Yanzu za ka je China, za ka je ka sayo kaya, to ga jihar da za ka je. Wanda zai je sayo electronics, ga jihar da zai je. Wanda zai je sayo accessories na waya, ga jihar da zai je. Wanda zai je sayan kaza, ga yankin da zai je. Sai ya zama kawai ana buƙatar taɗawur ku inganta tunanin wannan yanki ta yadda za ku samar da abu mai yawa. Duk wanda ya shigo ƙasar ku, kawai wajen ku zai zo, ba sai ya dinga yawo ya yi can ya yi nan ya kasa samun abin da yake so ba, ya koma garin su ba. A'a, in ya je sayan furnitures, ɓangare kaza zai je, kawai sai ya lodo container ya danno ta ƙasar su. Kaga wannan yasa sai 'yan China suka samu dama da za su iya haɓaka kasuwancinsu. Tunani na gaba, sai gwamnati ta riƙe akalar tafiyar da kasuwanci ne. Sai zama yanzu ana bautar da ku ne, dole ku yi kasuwanci, don ba za ka zauna haka ba. In ka zauna haka, za ka biya haraji. In ka yi kasuwanci, za ka biya haraji. Wanne ya fi maka sauƙi? Ka yi kasuwancin don ka biya haraji. Idan aka gan ku, ku garinku lalatattu ne, ba ku da aikin da kuke yi, sai gwamnati ce kada wanda ya musu magana, ya ƙyale su. Sai a turo security, sai ya zo da makami, sai ya zo ya zauna cikin ku. Sai a turo mota 'yan sanda, in ta zo wucewa sai ta yi gaba, zai ta dawo baya. Tana dawo baya da ce, "Kai, kai, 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 you are under arrest." Ko a ɗaga hannunsa, ana ɗaga hannu, sai a ce, "To, ai caji." Shi wannan da aka san cewa turo shi aka yi, sai a jinkirta cajinsa. Irin Annabi Yusuf da ƴan uwansa, fa ba da bi awiyatihim qabla wi'a'i akhihi. Sai a gama da wayannan suna da natsuwa, ana zuwa kan na ƙarshe, sai a ga makami a jikin, sai a ce, "Duk an kama ku, ƴan ta'adda ne, a kai ku kotu." Ana zuwa sai a kulle ku. To da an zo magana charges, sai a ce, "Kai da aka samu da makami, an yanke ma hukuncin shekara 30 a gidan prison. Ku kuma da ba samu makami a wajen ku ba, ma abokin ɓarawo ɓarawo ne, an yanke muku shekara 15." To sai ka ji wata 'yan rahama a ranka, ta yi 15 ne, ba ta kai ta wancan ba. To ku yanzu fursunonin gwamnati ne, da aka gwamnati ta dinga ɗibar ku tana kai ku, kuna bala'in noma, kuna shan wahala. Daga nan tunanin ne mu ma fursunonin mu suka koyo, in kana fursuna, kai ku je ku yi aikin noma, ofisa ya riƙe kuɗin. To sai aka dinga yin noma, aka dinga yin noma, saboda yanzu mutane na da yawa. Da shigo da abinci ake, amma yanzu an noma abincin da ba buƙata shigo da shi. Yanzu me ya rage? A yi tunanin export ɗin wannan abincin, a dinga sai da shi ƙasashen waje. Similarly da India, su ma abin da suka yi kenan. Ya zama an haramta ma kowa shigo da abinci, sai dai ku wahala ku noma abincin don ku samar da abincin da zai ishi ƙasar, domin kuɗin ku da suke zirarewa a ƙasar suna ƙara kawo muku inflation da talauci. Amma idan aka rage fitar kuɗi a ƙasar, ya zama cewa kuɗi na ƙasa, to GDP ɗinku na ƙaruwa, investors ɗinku suna ƙara shigowa, harkanin harkokin sana'a da job creation yana ƙara yawaita cikin matasa. To kuma sai aka dawo a China aka dinga kuma discipline ɗin mutanen da ba sa iya fulfilling ɗin target. Shi yasa in kana hulɗar ɗan China, ko tafin kuke yi da shi, kafin kai ɗaya maka layi 10, saboda bala'in sauri. An ɗora su ne akan me? Gaggawa, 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 ai sauri ai kuɗi, ai sauri ai kuɗi, ai sauri a gaba. Kai kuma kana nan kana no problem. Ka ga mota ta wuce, wai kai kai digiri piu, tana cewa with time za mu zo ne. A gidan uban wa zaka zo? Ta tafi ta barka, baka da ko sisi, kana nan kana ta aikin ka ya koma shine neman aiki.